Sai na ɗauko kai hamma da Zuma Rock na Abuja, sai dai na sa gamu kuma insha Allah ku za ku taimaka mana in sauke. Wato ɗan uwa, idan muka yi la'akari yanzu, duk masu bibiyar kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin, conventional media nake nufi, da kuma waɗanda suke bin kafafen yaɗa labarai na zamani, wato social medias da jaridu, za mu ga halin da ƙasa Najeriya take ciki, musamman abin da ya shafi tsaro da abin da ya shafi cin hanci da rashawa da waɗansu al'amura da marasa daɗi da ke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. To kusan kira zan yi ga rukunin mutane guda uku. Rukuni na farko su ne rukunin da Allah ya rataya ma ɗaukar nauyin al'umma na kare musu rayukansu, jinanansu, mutuncinsu da kuma dukiyoyinsu, wato shugabanni kenan, da masu ba da umarni da masu ba da kayan aiki da kuma jami'an tsaro baki ɗaya. Tabbas muna ganin abubuwan da ke faruwa, kuma muna tunanin inda za a yi abin da ya kamata, insha Allah za kuma mu sani amana ce Allah ya baku, ku ne ulul amr da Allah ya sa kuke iya amfani da ƙarfin hukunci da Allah ya baku na ku maganin wannan matsala da ke faruwa na wato ƙasƙanci da wulaƙanci da al'umma suke fuskanta daga hannun waɗansu ɓata gari a cikin al'umma. Muna fatan ku yi la'akari da tuni da lura da wata aya a cikin Suratul Baqara wadda take cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Allah yana nan madakata fa, kuma zai cika ma kowa da irin ayyukan da ya aikata, kuma ba za a zalunci kowa ba. Mu yi guzuri na alkhairi, ya ku shugabanni. Rukuni na biyu su ne malamai, da dukkanin girmamawa iyayen mu malamai. A tabbas ku ne hitilar da Allah ya aje a cikin al'umma wanda kuke haska ma al'umma hanyoyin da za su bi domin su haɗu da Allah salin alin. To yana da kyau ku fuskanci shugabanninmu, ku faɗa musu gaskiya ko da ko kuna tare da su. Ku fuskanci talakawa, ku koya musu yadda za su ji tsoron Allah, su bauta ma Allah, su kuma zama mutanen ƙwarai, domin kuwa cikin su waɗannan shugabanni suke fita. Ku zama jagororin da za ku jagora al'umma wajen nema masu mafita ta fannin yin addu'o'i da kuma waɗansu abubuwan da ya kamata. Don Allah, iyaye malamai, ku daina gara kawunan mu da sunan waɗansu mabambantan aƙidu. Ku zo ku koya mana ibada, mu san yadda za mu bauta ma Allah, saboda ya ce mu san shi kafin mu bauta mashi. Don Allah, iyaye mu malamai, mu dawo mu shiga taitayin mu. Iyayen mu malamai, har ma da na addinin Kirista, babu addinin da yake koya tashin hankali ko cin mutunci. Mu mutunta junanmu. Rukuni na uku shine mu talakawa. Afala yanzuruna, muna fafutukar ya za mu rayu, amma wasu daga cikinmu suna sai da rayuwarsu ta lahira don su sai ma waɗansu rayuwar duniya. Ka zo rayuwar duniya ba daɗi ka ji ba, kuma ka je lahira Allah ya sa a baka kashi. To wallahi mu shiga taitayin mu, mu tsaya mu tsai da sallah yadda ya kamata, ko dan ta haska mana zuciya. Mu bar cin haram, don in muka ɗaga hannu muka yi addu'a Allah ya amsa. Muna cikin takaici da baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali da rashin zaman lafiya, kuma muna addu'a Allah bai kalle mu ba, saboda me? Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A ƙarshen yankin wata aya kenan. Mu amsa kiran Ubangiji, mu ji tsoron Allah. Tabbas Allah yana nan kuma zai amshi bukatunmu. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya tsaya mana, isa mana, Allah kuma ya warware mana matsalolin ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa wannan saƙo da na isar ya je ga al'umma, kuma kamar yadda na ce, ku za ku kama a sauƙi. Ƴan uwa masu albarka, ku yaɗa mana wannan har ya kai ga ko da mutum ɗaya ne mu samu ya gane, ya fahimta, a cikin talakawa, a cikin masu kuɗi da kuma shugabanni ko malamai. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.